Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya ya ƙara kuɗin cewa Elon Musk, babban attajirin na haifafan ƙasar Afirka ta Kudu mazaunin Amurka, dukiyarsa ta ƙaru zuwa dala Amurka biliyan 400, wanda hakan ya sa zama mutum na farko da ya mallaki irin wannan adadi na kuɗi. Ƙaruwar dukiyar tasa dai na da nasaba ne da abubuwa da dama. Na farko, kamfaninsa da ke kera jiragen sama jannati, wato SpaceX. Darajar kamfanin ta ƙaru zuwa dala Amurka biliyan 350 bayan an samu zuba hannun jarin dala biliyan 1 da miliyan 250 kan kamfanin a kasuwar zuba hannayen jari ta yanar gizo da ake kira da stock market a turanci. Bugu da ƙari, kamfaninsa da ke kera motoci masu amfani da wutar lantarki Tesla ya taka muhimmiyar rawa karuwar dukiyar tasa bayan samu karuwar masu zuba hannayen jari sakamakon rawar da shi Elon ɗin ya taka a yaƙin neman zaɓen Trump. Mutane da dama sun yi la'akari da irin cacar da ya buga akan Trump ɗin a wannan zaɓe. Sun ga irin dabarar da ya a gurin, hakan yasa cikin kwanciyar hankali suka makara maƙudan kuɗaɗe kan wannan kamfani. A yau, bayan Trump ya yi nasara a zaɓen, shi da masu zuba hannayen jarin ne ke shan roman sakamakon. A sama hakan, Elon Musk na da kamfanin fasahar AI mai suna XAI, shi ma darajarsa ta ninka zuwa dala biliyan 50 bayan nasarar Donald Trump. A yanzu dai dukiyar Elon ta haɗe GDP ɗin ƙasashe kimanin 170 a duniya, da suka haɗa da Najeriya da ke da GDP ɗin kusan dala biliyan 400 a shekarar 2023, haɗi da Ireland da Norway da ke da GDP ɗin dala biliyan 370. Dukiyar tasa ta haɗe GDP ɗin ƙasashe kamar su Bahrain, Botswana, Ireland da dai sauransu. A taƙaice dai, da a ce Elon Musk ƙasa ce, to da a yau ta zamo ɗaya daga cikin ƙasashe 30 mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Yanda kai kuma kake nan kake neman cikon naira 300,000 domin ƙara aure.